Zo zo taho Ramadan, zo zo watan Ghufran.
Wannan tambaya Allah sai mu ci Allah ya shiri bayansa ga baki ɗaya. Har ma kai tambaya abin da Allah ya jarabce ka alama ta kasan kana laifi zaka tuba kenan. Lallai hanyoyin tuba a buɗe suke. Allah baya rufe ƙofar tuba ga duk wanda ya niyya, wanda ya bar ci da sha daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana don Allah, to ashe akwai yiwuwar ya iya barin wani laifi da yake yi na sha ko na tsotsa ko na shaƙa a sauran duk watanni. Tsawon wuni baka ci ba abinci baka sha ba, ashe akwai yiwuwar ka iya barin wata ƙwaya da kake sha ko wani ganye, musamman kuma ka sanya tsoron Allah a gabanka. Saboda haka wanda duk ainihin suka san suna laifi suka bari, to Allah zai gafarta masu, kamar da yake cewa lazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa ma yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah maɗaukaki na nuna waɗannan da suka aikata alfasha sannan suka gane sun zalunci kansu, suka tuna Allah, suka nemi gafarar Allah, to Allah zai gafarta masu zunubansu. Saboda haka insha Allah cikin Ramadana in ka tuba Allah zai gafarta maka kuma zai yafe maka, kuma akwai hanya yadda ka bacci da sha tsawon wuni, to haka nan zaka iya barin abin da kake na ƙwaya ko makamantanta. Allah ya shirya da mu.
Babu shakka wannan wata kamar da muka ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wata ne mai albarka, albarkarsa tana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa a wannan wata idan ya kama ana ainihin buɗe ƙofofin aljanna, a rurrufe ƙofofin wuta, sannan a ƙuƙunce wato a ɗaure shaidanu ko maradatu shayatin, wato hatsabiban shaidanu. To ya kasance wannan ita ce baiwar da Allah subhanahu wata'ala yake a cikin wannan watan, zai buɗe ƙofofin aljanna ya rufe ƙofofin wuta, sannan duk wani hatsabibin shaidani na aljan Allah subhanahu wata'ala ya sa a sa shi cikin ƙuƙumi a ɗaure shi. To kaga wannan dama ce da mutum zai samu idan yana son ya rabu da wani aiki da yake yi mara kyau. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya farlanta mana azumi. Azumin nan ba kawai a daina ci da sha shine azumi ba, a'a, daina ci da sha ɓangare ne na azumi. Ka kame bakinka, ka kame gaɓoɓinka daga dukkan abin da yake saban Allah ne. Wannan shine abu na farko, shine abin da ake cewa takawa, wato ka aikata abin da Allah yake so, ka bar abin da Allah baya so. To wani wata na Ramadan yana daga cikin babban sinadarin da yake ɗauke da shi kenan. Ashe kaga idan mutum yana son ya ga ya gyara halayensa, to ga watan gyaran hali yayi. Yanayin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan wata ya kasance, wato ya zama na shaidanu gaba ɗaya masu tsaurin kansu da miyagun cikinsu da hatsabiban cikinsu an ɗaɗɗaure maka su, to babu shakka wannan zai taimaka maka wajen komawa ga Allah subhanahu wata'ala da tuba daga abin da kake yi ba mai kyau ba. Yayin da ka fara yin azumi 1, 2, 3, to wannan azumi zai koyar da kai, zai sabar da kai aikata ayyuka na ƙwarai, ya kuma nisanta ka daga ayyuka masu kyau. Yayin da aka ce tun da furuwa alfijir har zuwa faduwar rana baka sha abin da yake halal ba, to kaga min babu aula abin da yake haram ka guje masa, tun daga shi halal ɗinka ma ka haƙura da shi, bare wanda yake haram. To idan ka fara haka zuciyarka za ta saba da wannan, sai ka ga cewa kafin wannan kwanaki 29 ko 30 su ƙare ka samu kyakkyawar koyarwa, ka samu kyakkyawan training da za ka iya ƙauracewa dukkan abin da yake saban Allah ne.
To muna taya ka da addu'a da sauran 'yan uwa musulmi makamantanka. Allah subhanahu wata'ala ya yaye muku wannan fitinar ta shaye-shaye, wacce babu shakka tana ɗaya daga cikin manya-manyan illoli, domin duk abin da zai lalata hankalin ɗan adam da mutuncinsa wato matsala ce babba. Kuma yana daga cikin manufofin shari'a abin da ake kira maqasidu shari'a, a tsare jini da mutunci da addini da hankali da nasaba da dukiya, ad-daruriyatul khams. Saboda haka duk abin da zai taɓa hankali babu shakka babbar matsala ce. To na farko dai abin yana buƙatar addu'a. Duk sanda kai sallah ka roƙi Allah da kyakkyawar zuciya da cikakken yaƙini da imani cewa Allah ya yi, domin addu'a babu kamata. Addu'a yanfa fi ma nazala wa ma lam yanzil. Addu'a ita kaɗai ce take takawa ƙaddara burki. Saboda haka abu na farko kenan, Ramadan dama ce ta ka yawaita addu'a, musamman lokacin sahur da buɗe baki, Allah ya yi maka. Na biyu, ka kula da sallolin nan na farilla a cikin jam'i, ya zama da kai ake tayarwa, da kai ake sallamewa. In dai ka tsare sallah, to ita kanta sallar za ta taimake ka wajen wato rabuwa da wannan masifa. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Hakanan kuma wato kana buƙatar kyakkyawar azama, wato yunƙuri da ƙuduri mai ƙarfi. Kaga yanzu wajen awa 10 ba za ka ci ba za ka sha ba. Wannan zai taimake ka wajen ka saba da juriyar tunda dai tsawon wato wuni baka sha ba, to da daddaren ma ka daure, ka dage tare da addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka rabu da wannan alaƙaƙai.
Daga cikin manya-manyan masifu da aka jarabci matasanmu da shi a wannan zamani shine shan da ta'amuli da kayan maye, tare da ayoyi tili da hadisai masu tarin yawa waɗanda suka haramta sha da sarrafa da siyar da mu'amala da cinikin kayan maye, amma an jarabci matasanmu da irin waɗannan masifu na shaye-shaye. Da haka wannan matashi da ya ce yana tambaya a gaya masa cewa meye mafita daga jarabta da aka yi masa da shan kayan maye. To farko dai muna taya ka murna ma da Allah ya nuna maka hatsarin kayan maye har kake tambayar ma bari ya za ka yi ka fita. Wannan wato bishara ce ta alkhairi. To shawara za mu baka guda uku. Shawara ta farko, ka tuba tsakaninka da Allah cewa ka daina shan kayan maye don ka gano illarsu a lafiya, ka gano illarsu a hankali, ka gano illarsu a addini. Na biyu, ka rabu da matasan da suke irin wannan shaye-shaye, ka koma cikin mutanen kirki. Domin ko ka daina shaye-shayen nan, in baka fita daga cikin masu yi ba, to yau da gobe kana iya komawa. Sannan na uku, ka shagala da ayyukan kirki waɗanda za su ɗauke hankalinka, ka dinga zuwa kamsu salawati biyar a jam'i, ka dinga zuwa majalisin ilimi, ka dinga wa iyayenka biyayya suna maka addu'a, ka dinga girmama manya suna maka addu'a, ka shagala da sana'a, ka dinga zuwa makaranta, ka yawaita ambaton Allah da karatun Ƙur'ani da istighfari da hailala. In waɗannan suka shiga jikinka suka ratsa ka, to za ka ji sha'awar ma inda ake shan kayan mayan ba za ka je ba. Kuma waɗanda suke yin ko suke sha ko suke siyarwa, ka yanke abota, ka yanke mu'amala da su, sannan ka gano cewa shan nan yana cutar da kai a lafiyarka da addininka da rayuwarka. Saboda haka wannan shine matakin farko da mutum zai samu tsira daga kayan maye. Muna fata dukkan matasanmu da aka jarabce su da shan kayan maye ko ma wani iri ne, Allah ya shirya mana su, Allah ya gyara mana halayensu, Allah ya sa su zama nagartattu.
Hakika Allah ya jarrabi mutane da yawa da shaye-shaye, ƙwaya ne ko hayaƙi ne, kai ko sigari ma da makamantansu. Wasu cututtuka, wasu bala'i, wasu abubuwa da suka zo ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu sun jarrabu da wannan fitina. Shin za ka iya barin waɗannan abubuwa a cikin watan Ramadan? Ba shakka haka ne, da yawa sun daina. A cikin 100 watakila 99 da wasu ɗigwanni ma sun daina shaye-shaye a cikin wato wunin azumin watan Ramadan, saboda sun san Ramadan na da hurumi. Watakila masu rauni daga ciki in an sha ruwa da shi suke farawa ko kuma su sha shi. Ɗan uwana, ‘yar uwata, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba ku iko kuma kun yi ƙoƙari kuma akan barin shaye-shaye a cikin ainihin rana ko wunin watan Ramadan, to ka sani cewa za ka iya dainawa. Watan Ramadan wata ne na tarbiyya. Watan Ramadan wata ne da yake ƙarfafa gwiwan muminai musulmai, ya ba su iko su rabu da irin waɗannan saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Na haka ina maka bishara, ina miki bishara, idan har za ka iya ko za ki iya barin shaye-shaye da rana, wani ma har da daddaren, to za ka iya bari kwata-kwata.
Wannan bawa na Allah da yake cewa Allah ya jarrabe shi da shan ƙwaya, kuma ya zai ya kauce wa shan ƙwaya a cikin watan Ramadan.
Wata mai alfarma. Duk wani abu wanda za a sha, sunansa ƙwaya, sunansa giya, sunansa wiwi, sunansa sholisho, ko ma wani suna aka bashi, in dai abin da zai bugar ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana a yi amfani da shi. Kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi bayanin haramcin yin wannan, domin ya gaya mana cewar kullu muskirin haram, duk abin da za a sha a bugu, wannan abin haramun ne. Kuma Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya gaya mana cewar inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah fa hal antum muntahun. Da giya da caca da sauran waɗannan abubuwa wanda Allah ya lissafo a cikin wannan aya mai alfarma, aya mai daraja, Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana suna daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda ake saba wa Allah da su. Don haka shan abin maye, ƙwaya ce, giya ce, ko ma menene, Allah ya haramta shi, ba sai lallai a cikin watan azumi ba. Sai dai yana da kyau mutum ya yi amfani da alfarmar wannan watan, ya yi amfani da wannan lokacin, ya kaucewa mu'amala da waɗannan miyagun ƙwayoyi ko abubuwan da ake sha a bugu, sannan kuma ya kauce wa abokan da suke mu'amala da irin waɗannan miyagun ƙwayoyi, sannan kuma ya roƙi Allah, ya yi tawassuli da azumin da ike yi, ya yi tawassuli da karatun Alƙur'anin da ike yi, da ibadar da ike a cikin wannan wata mai alfarma. To in yi haka, akwai kyakkyawan zaton in dai ya kyautata niyyarsa da gaske ike, Ubangiji mai girma da ɗaukaka zai yaye masa wannan masifar, ya zamanto bai sha ba a cikin watan azumi, sannan idan Allah ya kai mu bayan azumi ya fice ma, ba zai iya ci gaba da shan wannan ƙwaya ba.
Zo zo watan Gufran, murna muke lale da zuwan watan Ramadan. Lale marhaban da zuwan Ramadan, lale marhaban da zuwan Ramadan.